Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare.
Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Kowa ya bi.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Sabuwar jihar Zamfara.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Shirin sabuwar jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na 11 na shirin za mu gabatar muku da muhimman ayyukan ci gaba daban-daban da Gwamna Dauda Lawal ya aiwatar a matsayin ɗaya daga cikin ƙoƙarin da yake yi na kawo sauye-sauye a cikin jihar. Waɗannan ayyukan sun haɗa da biyan kuɗin fansho ga ma'aikata da suka ajiye aiki a cikin jihar, da kuma ƙaddamar da rabon takin zamani ga manoma da ke jihar, haɗi da gabatar da kwangiloli ga 'yan kwangila da ke jihar ta hukumar bayar da ilimi bai ɗaya, da kuma gabatar da tallafin jari da uwar gidan gwamnan ta yi ga mata da ke jihar, da dai sauran muhimman ayyukan ci gaba da gwamnan ya aiwatar. Ku kasance tare da mu domin ganin irin abubuwan da muka kalato maku, kamar yadda masu iya magana ke cewa gani ya kori ji.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Za mu soma da gabatar muku da biyan kuɗin fansho da Gwamna Dauda Lawal ya yi da yawan su ya kai sama da naira biliyan 13 ga ma'aikata da suka ajiye aiki a cikin jihar.
Wato alhamdulillah, kamar yadda na faɗa lokacin na interview, na ga halin da al'umma suke ciki. Mutane ne wanda sun yi aiki wasu shekara 30, wanda lokacin ne ya kamata su je su samu su huta, amma sai ya zamanto cewa haƙƙinsu an danne musu. To a matsayina na shugaba mai adalci, dole ne na sa wannan kwamiti da tabbatar da cewa an tantance su, kuma kowa wanda ya je aka tantance shi an biya shi kuɗin shi. Alhamdulillah, na samu wannan kwanciyar hankali a matsayina na shugaba. Saƙona ga al'umma shine a ƙara haƙuri da mu. Mun samu abubuwa iri daban-daban da muka shi wannan mulki, wanda a hankali hankali insha Allah buƙatu na al'umma za mu rinka biya musu buƙatunsu. Ba abu ne wanda za mu yi a lokaci guda ba, muna tsari ko muna kai insha Allah.
To alhamdulillah, Kamar yadda muka faɗi da Turanci, aiki ne wanda ya ɗauke mu wurin shekara ɗaya da wani abu, amma da ba a yi tsammanin ya zai kai shekara ɗaya ba, amma saboda girman shi da faɗin shi da kuma tantancewa ne, a wasu suka kawo sunaye daga wata ma'aikata, to gwamna yana son sai an tantance ta, an validated ɗinta. To aiki ne wanda kuma gwamna na da gaskiya great interest na game da wannan aiki. To shi yasa Allah ya sa mun kai, amma muna yi tantancewa ɗin kuma yana ba da kuɗi ana biya. To alhamdulillah, yau dai an ƙara kuma duk wanda aka ce mu biya daga 2011 har zuwa 2023, alhamdulillah babu wanda ba a biya ba. Ba wanda ke bin bashi. Ba wai mun kawo report ba ne wai a ce a'a, an sa kafin a biya. A tun tuni ma sun tuntuni ma an biya su. So wannan formal representation na cewa mun haɗa aikin.
Ɗin sunana Ahmed Garba Yandi, Honorable Commissioner, Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Saƙona da ma an ce in yi godiya ga wannan taro da aka yi, amma kamin in yi godiya ni ce ina ɗan sharhi da zan yi. Cikin sharhin da na yi, na yaba kuma na gode ma shi Dr. Dauda Lawal. Yau ranar farin ciki ne, farin cikin ba na wai an biya, an gama biyan gratuity ba ne na ma'aikata shekara 13, a'a, yadda hanyar da aka bi aka biya gratuity na ce ita hanya an bi hanya wadda ba taɓa yin wannan ba a wannan jiha. Hanya ce wadda kana zaman ka gida ka ji alert a biya ka kuɗinka, ba sai ka tai wurin kowa kamun ƙafa ba, ko kuma ba sai ka tai ka ba da hanci ba. Kuma na faɗi cewa kuma idan aka ba da kuɗin, duk wanda za a ba kuɗi ne an ba shi kuɗi ne cikakku a 100%, ba wai za a baka kuɗi ƙere-ƙere ba kamar yadda aka saba. To wannan hanya wadda aka bi ita a hanya mai daɗi, don idan kana da miliyan 7 aka fara baka 500, sai bayan shekara 2 a baka 300, duk an ɓata kuɗin. Amma kana zaman ka za a baka kuɗinka cikakku. Sannan na yaba ma gwamna bisa ga wannan namijin ƙoƙari da ya yi na biyan waɗannan kuɗaɗe, sannan da kuma ƙarin albashi da ya mana a local government. Ko da mun ka anshi mulki mun iske wasu na ansa 7,000. Allah ya taimaka gwamna ya mai da shi 30,000, kuma yanzu gwamna ya mai da shi 70,000. Bancin haka.
Yi godiya ga His Excellency Sarkin da a sarki ya saka maka da alheri. Wallahi, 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 duk ɗan pension da an ka local government sun yi murna da waɗannan abubuwa. Sannan wasu sun rasu sun bar iyalansu shekara 12 babu ko sisin kwabo wanda za su aure da ɗiyansu. Gida ya zube, babu abinci. Wannan tafiya taka ta yi albarka, sun sa maka albarka, kuma sun ce mu ƙara sa maka albarka. Sarkin da a sarki ya saka maka da alheri. Allah shi jagorance ka wannan tafiya taka. Kuma wallahi, wallahi, mu pensioner muna bayan ka, muna tare da kai. Da ruwa na gaba ya sai wallahi. Don haka nan sarki da sarki ya biya ka. Daga ƙarshe kiran zane guda, Your Excellency, don Allah a duba taimakon 'yan fansho. Wallahi akwai mai 3,300, akwai mai 4,000, akwai mai 5,000, ga su nan bila adadin. Don Allah, don Allah, duba mu 'yan fansho da sun ga.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya kaddare ni na halarci wannan taro na farin ciki da murna, saboda mu waɗanda muka aje aiki, wallahi muna cikin farin ciki. Mun shiga uku ba, amma Allah ya wanke ta. Sanadiyyar kawo mana wanga bawan Allah mai tausayi, mai tausayin jama'a. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma lafiya. Allah ya ƙara riƙa ma. Allah ya riƙa maka. Allah ya taimake ka da kai da dukkan cabinet naka gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Bayan wannan da baiwar da Allah ya yi mana ta samun shugaba na Zamfara State, shine gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda ba sai ya yi alkawari zai yi abu ba yake yi na alkhairi. Don haka a taƙaice ban san iyakar godiyar da zan yi ba, illa dai Allah ya saka mai da mafificin alkhairinsa.
Ya taimaka mana, ya biya mana gratuity da sauran abubuwa wanda sun kasa suka taimaki jama'a da 'ya'yansu ba su da wurin zama, wasu ba su da wurin aure, an yi musu. Don haka Allah ya saka musu da alheri.
Mu Maradun, to mun yi godiya. Kuma abin da muke kira ga, mun faɗa ma shugabanmu, muna kira ga mai girma gwamna da shi da chairman ɗinmu na state. A kira gangami na dukkan pensioners waɗanda an shiga gratuity.
Wallahi nan za ka ga mamaki. Fata inda ka dusa Allah shi taimake ka.
Madadin pension na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, muna miƙa cikakken godiyarmu bisa biyan dukkan waɗanda suka aji aiki 2011 to 2023. Babu mutum guda a garin Bungudu, a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, wanda bai anshi kuɗi ne ba. Muna godiya kuma da irin hidimar da aka yi mana. Duk abin da aka yi ma civil servants a jihar Zamfara sai an mana. Muna godiya ga wannan abu sosai da sosai. Sannan na uku, a mai girma executive governor, ka ceci rayuwar mutane da dama. Allah ɗaya ne zai biyan ka. Tsakani da Allah, akwai wanda yake tare da iyalai balgaggi su huɗu mata, kuma ɗaki guda suke, kuma duk sun isa aure. Wallahi billahi, da biyan waɗanda kuɗi ya gida ya kuma aure da yaran nan. Allah ya saka maka da alheri, ya biya ka da aljannar Firdaus.
A bisa gaskiya, kamin a biya muna cikin wani hali, wani yanayi ba yanayi mara daɗi, amma yanzu alhamdulillahi mun yi farin ciki kuma mun gode da biyan wannan gratuity da aka yi. Da yawan mutanenmu sun samu aurar da 'ya'yansu, wasu ma ba su da lahiya, wasu kuma bashi ya yi muna yawa kamin a biya mu. To kuma alhamdulillahi mun biya bashin nan. Sannan ina shaida mai Your Excellency cewa duk wani local government ba wani wanda ba a biya pension ɗin shi ba, kawai gratuity ɗin shi ba. Kuma sannan kowane wata, kowane wata suna samun pension ɗinsu, muna samun pension ɗinmu. Alhamdulillahi, mun gode, mun gode.
Ba shi shawon local government, muna roƙon a cikin surar da Allah ya ma mu ma muna da sauran gratuity, don Allah don Annabi ka taimake mu, ka taimaka muna. Mu kan mu 14, miliyan 18 gare mu. Don Allah don Annabi, yadda Allah ya ruha ma asiri, ka ruha mana asiri, ka taimake mu. Assalamu alaikum.
Muna godiya ga irin taimako da ƙoƙarin da ka yi mana. Da 'yan kwamitinka waɗanda suka baka goyon baya, suka ga cewa wanga aiki ya je kamar yadda ya kamata bisa ga nasara da adalci. Mun gode ƙwarai da gaske. Ubangijin Allah wanda ka samu farin ciki, Allah ya sa maka farin ciki. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Duk abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya baka. Allah ya ji ƙan iyayenka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya sa ne cewa kai nasara bisa nasara bisa abin da ya yi wannan da kake ciki. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Lokacin da na ga alert na gratuity ina kwance ban da lafiya, amma wallahi ban san sa'ad da na kwaɓa da saman gado. So saboda haka ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba. Mun gode ƙwarai. Duk wanda ya ga ya aikin gwamnati shekara 35, Allah ya ba shi ikon cin gratuity ɗin shi, to ya gode ma Allah. Ba ƙaramar nasara ba ce. Mun gode ƙwarai, Your Excellency. Allah Ubangiji shi maka jagora. Allah shi kare ka da shirin makiya. Allah shi kare ka da shirin 'yan nahiya. Allah shi sa mu gama lahiya duniya lahiya.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Maza an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa.
Lallai, lallai,
Da juna mi ta jituwa.
lallai, lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma ƙaddamar da rabon takin zamani ga manoma da ke jihar.
Allah ya sa alheri, Allah ya kaɗa fitina. Bismillah. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, abin da muka kwarance a nan jiha tamu shine noma. Abin nan da ake cewa noma tushen arziki. In ka duba kusan 90% na al'ummar jihar Zamfara manoma ne. Saboda haka mu a matsayinmu na gwamnati mun ga ya dace, ya cancanta mu ba mutane tallafi yadda za su iya koma gona su yi noma, ba wai kawai su ciyar da kansu ba, su yi ma wanda za su iya sana'a da shi.
Akwai matakan da gwamnati za ta ɗauka ne akan wanda suke ƙoƙarin a karkatar da wannan taki?
Eto, akwai kwamiti da muka sa wanda mun sa jami'an tsaro, mun sa ministry, mun sa party, mun sa sarakuna da makamantansu wanda za su tabbatar da cewa abin nan ya isa ga talaka kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah.
Ina gaban mai gidana ne domin in yi tsokaci akan ayyukan alheri da yake wa jama'ar jihar Zamfara. Musamman mutanenmu na karkara. Yau aikin da ya haɗa mu yau ga tarihin Zamfara, ga tarihin ma har Sokoto State. Ina ma'ana tun muna Kebbi, Sokoto, da yanzu Zamfara jiha guda, lokacin da ba a taɓa yin abin da mai gida zai yi ba ranar yau. Ba a taɓa yin abin da babanmu ko mai gidanmu ya yi ba ko zai yi ranar yau. Abin da mai gida zai yi, zai ba da taki ga jama'ar Zamfara manoma. Wanda taki yana daga cikin abun gudunmawa ga talakawa, ga mutanen karkara, don su samu abin yi, su samu abinci, a zauna lahiya. Tun tsohuwar Sokoto State har zuwa yanzu, duk shekara sanin mutaki ana sa mai kuɗi daidai da wanda aka sayo shi, ko a rage ko a ƙara don a samu riba. Yau mai gidana yana faɗa ma ko zai faɗa wa mutanen Zamfara takin da zai bayar taki ne isasshe mai yawa, wanda tirela ta hi 100 da za a raba a jihar Zamfara. Wanda kowace local government akalla kowane wani zai ji kaso ne daga bakin mai gidana da yawan takin nan. Amma taki ba na sayowa ba ne, in ji mai gida, kyauta za a ba da shi. Jama'a, don Allah, kun taɓa ganin gwamnati ta ba da taki kyauta? To mi za a wa talaka ko mutumin karkara wanda ya ba shi taki kyauta? Mai girma Dauda, Allah ya saka ma da alheri. Abun da ake faɗa mana za ka yi, kana nan kana yi, Allah ya baka iyo ka ci gaba da yi. Sai dai da mi maganar taki, ina tabbatar ma da 'yan kwamitin da za a sa wanda mai girma gwamnati zai kaddama da kuma shugabanni na kowane sashe da a can gida su ɗauki taitayi game da maganar takin nan na bana. Ba maganar ka tara ka aje ma kanka. Magana ta cewa idan aka ba taki one level har zuwa unit level, to a tabbatar da an ba su ga dace a ba su manoma da talakawa. Wallahi idan mun ka fahimci cewa kayi gaban gaba da takin nan, za mu gwada ma cewa gwamnati gwamnati ce. Iyakar gaskiyar mu kenan. Bai yiwuwa a ba da shi kyauta kai kuma ka saya ko ka aje mu kanka. Mai girma gwamna, mun gode, mun gode. Saƙo ne ni baya zuwa ga 'yan kwamitin taki da talakawa su yi unguwa da taki. Allah ya kama damuna mai albarka.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basu an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa.
Lallai. Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai. Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
Gwamna Lawal ya kuma gabatar da kwangiloli ga 'yan kwangila da ke jihar ta hukumar bayar da ilimi bai ɗaya a ƙarƙashin shirin nan na inganta ilimin 'ya'ya mata da aka fi sani da AGILE a Turance.
Ba da su kusan biliyan 6 ne muka ajiye wanda za a yi wannan aiki, kuma kuɗin nan suna nan, kuma da an je an gama documentation kowa za a bashi wannan kuɗi da zai fara wannan ayyuka, kafin kuma na nan da wata ɗaya sauran ayyukan da za mu fito da su wanda za a ba wanda ba su samu ba insha Allah. Muna godiya ƙwarai. Insha Allah sati mai zuwa akwai kuɗaɗe da za mu raba ma al'umma ƙananan hukumomi 13. Matasa da mata, mun cire mutum 8,225 da za mu ba su wannan kuɗaɗe.
Shi ma na ACReSAL, wanda mutum 300 za mu ba su kuɗaɗe, wanda kowanne za mu ba shi 750.
Allah saka ma da alheri.
Shi ma sati mai zuwa insha Allah za mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa an taimaka matasa da mata da gajiyayyu.
Allahu Akbar.
Yau mun taru ne a wannan dandali ko kuma ɗakin taro a nan Government House domin a ƙaddamar da official flag off na ba da takardun kama aiki na zuwa ga 'yan kwangilanmu na gida a ƙarƙashin hukumar ba da ilimi bai ɗaya da kuma Agile da L-PRES. Kamar yadda His Excellency ya riga ya ambata da kuma Honorable Commissioner, wayannan ayyuka an ba da su ne domin sabanta azuzuwa da gyara su da kuma zagaye su da kuma samar da ruwa da makewayi domin inganta muhalli ga ɗalibanmu domin su koyi karatu yadda ya kamata. A kowane yanayi muna da tsari wanda yake da doka na Procurement Act 2007, wanda a bisa ga wannan tsari ne aka zo aka ba ma waɗannan local contractors namu, kuma muna sa rai su bi waɗannan dokar yadda ya kamata. Ga namu tsari, wannan aiki ana sa ran a kammala shi ne cikin wata 2 in Allah ya yarda, idan sun ka gama duka registration da ya kamata, suka bi duk due process da ya kamata, insha Allah muna sa ran su gama cikin wata 2.
Da waɗannan wurare mun riga an yi mapping ɗinsu, don makarantun ne 441 tare da santoci na ƙarƙashin Mass Education Board. To amma saboda matsalolin tsaro sai aka fara zaɓo makarantu ne 174, saboda ita Bankin Duniya ba ta yarda a kai aiki inda ba a iya zuwa a bi a yi bibiya a tabbatar da cewa aikin na tafiya bisa tsari da yadda ya kamata. To cikin ikon Allah da iyawar shi da kuma jajircewa na shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, Allah sai ga shi cikin ikon shi ya sa matakai sun shigo daban-daban, wanda yanzu kuma aka sake zaƙulo waɗannan makarantun ne inda aka samu tsaro da kuma zaman lafiya. Yanzu haka akwai sauran makarantun ne wanda kuma insha Allahu rabbi su Bankin Duniya sun ba mu dama duk inda akwai tsaro to za mu je a yi gyaran makarantun nan. To kamar yadda aka yi wancan, muna godiya ga Allah cewa wannan lokaci mun ci gajiya sosai, wato an kai ga kusan 80% na completion, wato karkare ayyukan da aka fara da su na makarantun da 174, kamar yadda kuka ci mai daraja gwamna ya faɗa. Abin da nake kira a nan shine yadda muka yi wancan aikin lafiya, muna roƙo ga su wa'annan bayan Allah da Allah ya sa aka zaƙulo, aka yadda da amincin su, aka ba su wa'annan ayyuka da za su haɗa kai tare da su hukumomin SBMC da principal makarantun ne da kuma al'umma aiwatar da ayyukan nan saboda 'ya'yanmu. Makarantun ne da ba mu ne za mu ci gajiyar su ba, a'a, sai dai bayan mu. Sannan duk abin da muka yi mai muhimmanci, insha Allahu rabbi, shine za a amfana da shi har ila ba'adin. To saboda haka wa'annan kuɗaɗɗaki da aka ba su amana ne na jama'a, sannan su dubi yanayin da muka fito da gwamnatocin da suka wuce da ba ma ko political will. Yanzu mun samu gwamna wanda da gaske yake yi, ya yi tsayin daka. Kuna gani yanzu ko ba su da za a yi sai da aka yi, kowa ya ji, kowa ga abin da aka yi. Saboda haka muna roƙo gare su su riƙe amana. Mu ma ba za mu yi ƙasa da gwiwa ba, za mu ta bibiya mu ga cewa an tabbatar da aiwatar da waɗannan kuɗaɗɗaki a aikin da aka tsara za a yi su, kuma su waɗannan yara sun ci gajiya domin su koma makaranta. Kusa ita hukumar Agile, ko kuma ita shiri na Agile, shiri ne wanda ya shafi yara matasa 'yan mata wanda suka ƙara firamare sun shiga JS1 zuwa kuma SS3, saboda a nan ne muke ta samun drop out, wato ba su ƙara karatunsu saboda matsalolin da suke fuskanta na yau da gobe. Da kuma kaji abin da ya ce, wani sati Allah yadda za a ba ɗalibai 'yan makaranta, amma uwayensu ko kuma ga isansu za a ba 40,000 40,000, wanda shi ma wani shiri ne ƙarƙashin Agile ɗin, wato conditional cash transfer. Amma shi wa'annan kuɗaɗɗaki dole dole sai yaran da ke cikin makaranta su za a ba. NJS1 kuma 60,000 ne ga shekara. Kuma.
Kuma duk shekara haka za a dinga ba su, su ma kuɗaɗen su na nan aje. World Bank ta ba mu no objection, kuma mai girma gwamna ya yarda, ya amince. Duk an bi matakan da za a bi a tabbatar da yaran nan 'yan makaranta ne aka ɗauko, kuma a cikin makaranta aka ɗauko su, kuma suna zuwa makaranta. Sai kana da 70% attendance, wato sai in kana da kaso 70 in kana zuwa makaranta. Kuma za a ta bi da rajista, za a ce to ba in aka baka 40,000 yanzu a baka 10,000, daga baya kuma a baka 10,000. To haka abun yake na agile insha Allah.
Saboda abun da an welfare shine a gyara makarantu, a biya salari lokacin da ya kamata, a biya fensho, a yi tituna, a samu ruwa, a samu wuta. Shi ne welfare a irin tunanin mai girma gwamna da tunanin ire-iren mutane kamar mu. Amma 'yan siyasa abun da suka sani welfare shine a saki kuɗi, a ba da kuɗi. Kuma mai girma gwamna ya fara yin wannan kamar a cikin jawabin da ya yi a taro da aka yi lokacin da Kabiru Aliyu Palace ya taro, ya ce idan ya fara baya ji baya gani. Kuma mun fara gani, gashi abu da aka yi yanzu, kusan duka wanda suka karu da wannan kwangila da aka ba da 'ya'yan jam'iyyar PDP ne. Kuma ina baka tabbaci yau ka faranta wa 'ya'yan jam'iyyar PDP rai, kuma ya mana alƙawari cewa wannan abu za a ci gaba da yin shi insha Allah. A bisa wannan ne nake amfani in yi godiya a madadin jam'iyyar PDP da jihar Zamfara akan wannan karamci da kai wa 'ya'yan jam'iyyar PDP.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basu ankara ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jin cira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma karɓi baƙuncin uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta ziyarci ofishinsa domin neman amincewarsa na riƙa bayar da hutun shayarwa na wata 6 ga mata ma'aikata da ke jihar.
Whether it is going to be 6 months, whether it is going to be less, but it's something that we'll look into, and I can assure you we'll come back to you within the shortest possible time when we get the
Ziyarar da na kawo yau a ofishin gwamna ziyara ce ta neman biyan buƙatar mata da suka haihu a ba su hutu na wata 6 tare da biya don su zauna da bebin da suka haifa domin a samu lafiya, bebin ya samu lafiya, kowa ya ƙwari kafin a samu ƙarfin komawa aiki. Wannan shi zai sa a samu yara lafiyayyu, su ma iyaye ƙwaƙwalwarsu ta huta kafin a koma aiki.
To ya wannan buƙata ne mai girma gwamna ya ce ya ba da ita ko akwai magana?
Mai girma gwamna ya ce za a yi kyakkyawan bincike, zai duba ya gani, kuma insha Allahu muna sa rai, ba mu yi alkawari ba amma ana sa ran mai girma gwamna zai amince saboda ya san ciwon 'ya mace. Saƙona zuwa ga matan jihar Zamfara shine Allah ya ba su iko su ringa riƙe 'ya'yansu a duk inda suke, su kula da su da kyau, don kulawa da iyali ya fi komai a rayuwa. Iyalin nan shi za su girma su zame mana shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya albarkace mu gabaki ɗaya.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basu ankara ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jin cira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Haka kuma Gwamna Dauda Lawal ya kai ziyarar gani da ido a kwalejin kimiyyar jinya da ke jihar domin ganin yadda aikin gyaranta ke gudana.
Wato wannan a wurin kwana da ka gani Na gina su wajen tafi shekara 10 ina ga 12 da na yi su.
12.
Na farko dalili, akwai lokacin ina daraktan banki aka kira ni akan cewa makarantar nan za ta rasa takardu, kuma aka rasa takardunsu ba za a samu wannan makaranta ba, za a rufe ta. Na farko suna neman naira miliyan 5. Na biyu suna neman wurin kwana na ɗalibai mata da maza, wanda idan ba a yi ba, ba za a ci gaba da karatu a wannan makaranta ba. Na ga ya kamata cikin baiwar da Allah ya mun in ba da nawa gudunmawa don ci gaban al'ummar jihar Zamfara ne, shi yasa na zo na gina wa'annan wurin kwana na mata, wannan ya ɗaukar mata 250, na kuma gina na maza shi ma kusan yakan ɗauki 200 ko bisa 200 da wani abu dai haka. Shi yasa kaga suke ta wannan abubuwa da sauransu. Alhamdulillah, Allah ya ƙara ba mu ikon yin irin wannan ayyuka na alheri ga al'umma.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa.
Lallai. Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai. Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da wuraren ajiye magunguna da abinci da aka fi sani da warehouse a turance, wanda za a riƙa baiwa mata masu juna biyu da yara ƙanana, wanda asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da UNICEF ya samar.
Alhamdulillah, na farko ina miƙa godiya ga UNICEF. Su ne partners ɗinmu wanda a kodayaushe a shirye suke da su taimaka ma Zamfara State. Kamar yadda dukan suka yi bayani lokacin da suka yi bayanin su akan cewa yanzu sun tabbatar da cewa gwamnatin Zamfara da gaske take kuma tana taimaka, kuma duk abin da suka ce, duk sharuɗa da suka shimfiɗa kuma muna bi. Shi yasa muka ba su ƙarfin gwiwa, wanda kun gani gashi yanzu sun zo sun mana wannan store. Wannan store ne wanda za su rinƙa ba da abinci, wanda za su rinƙa ba da magunguna ga mata masu ciki da kuma bayan an haifi yaran nan, a tabbatar da cewa yaran nan sun samu kula, sun samu irin abincin da za su ci wanda zai gina masu jiki. Wanda sun yi magana sun ba da kuɗaɗensu, gwamnati kuma ta yi alkawari ita ma za ta sa kuɗaɗenta don haɗin gwiwa ne a tabbatar da cewa wannan abin ya zagaya ga al'ummar jihar Zamfara kowane.
Na ji buƙata guda uku da ta gabatar, me za ka ce?
Na farko, kamar yadda na yi bayani da Turanci, buƙatar ta farko mun cika ta, saboda duk lokacin da muka yi budget muna ware kuɗi mu ajiye, kuma kuɗin nan suna nan. Na biyu, wannan sabon da suka kawo suna buƙatar miliyan 500 zuwa sama. Wani kuma na tabbatar masu cewa muna da wannan kuɗi kuma za mu ba su, in ma 1 billion ne za mu sa, su ma za su sa 1 billion. So a shirye muke mu yi wannan abu. Na uku, na maganar hutu ne na mata masu ciki wanda ana son a ba su wata 6. Na ce to duk abin da muke yi ba ma gaggawa, mukan zauna mu duba, mu tantance, mu bincika, mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata, ba sai mu yi gaba mu yi baya ba. In mun cimma matsayi za mu faɗa masu insha Allah.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa.
Lallai. Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai. Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Haka kuma uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta ƙaddamar da rabon tallafin jari ga mata da ke jihar.
A yau muna halarta a nan domin wani taro mai mahimmanci wanda ke nufin inganta rayuwar mata ta hanyar rabon tallafin kuɗi ga mata 100 masu jajircewa da ƙwazo. Wannan tallafi, wanda aka samar daga ofishin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal tare da haɗin gwiwar ofishina, yana bayyana Tsantsar kulawa da yake nunawa wajen ci gaban mata da bunƙasa al'umma gabaki ɗaya. Muna sane da cewa idan mace ta samu dama kuma ta samu tallafi, al'umma ce za ta amfana. Wannan ne dalilin da ya sa aka zaɓo mata 100 da suke da ƙwazo da jajircewa a harkokinsu na kasuwanci domin su karɓi wannan tallafin, tun daga mai 300,000 zuwa mai 500,000, domin faɗaɗa harkokinsu. Wannan shirin yana cikin muhimman hanyoyi da mai girma gwamna ke bi wajen tabbatar da cewa mata sun samu matsayi da karɓuwa a tsarin ci gaba na jiha. Ba da daɗewa ba, mun shaida yadda aka kammala gina sabuwar ma'aikatar harkokin mata, kuma ya fara shirin ba da tallafin kuɗi na wata-wata ga 'yan kasuwa mata. Sannan ya kafa harsashin cibiyar bunƙasa mata, duk domin tabbatar da cewa babu wanda aka bari a baya. Allah ya saka mishi da alheri. Zuwa ga matan da suka amfana da wannan tallafi, Allah ya sa albarka a ciki. Ku karɓi wannan daman da godiya, ku yi amfani da shi da hikima wajen gina kasuwancinku, wajen rage dogaro ga wasu, kuma ku zama alfahari ga kanku da ni da iyalinku da al'umma gabaki ɗaya. Allah ya sanya muku hannu a ciki. Ga sauran mata a faɗin jihar Zamfara, ina son in tabbatar muku cewa ba a manta da kowa ba. Insha Allahu, kamar yadda kuka sani, gwamna yana bin komai bisa tsari da adalci, saboda haka wasu alheran na nan tafe da yardar Allah. Kamar yadda kuka ci, kwamishina ya yi bayani cewa za a ƙara raba wasu ayyuka, in Allah ya yarda mata muna da kaso a ciki. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin abin da ake nema, kuma Allah ya sa duk fatin jihar Zamfara kowa ya tashi tsaye kan kafar shi, a daina dogaro da kowa sai Allah. Allah ya sa mana albarka. Sannan ina so in ƙara godiya ga ciyamomi da duk waɗanda suka samu halarta nan wurin. Allah ya saka musu da alheri, ba sa gajiya, kullum in an kirawo su suna sahun gaba. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri duka. Allah ya ƙara mana nasara da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Na gode sosai. Assalamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kullum cikin program muke. Her Excellency kullum tana nan tana neman ina ta nemo abin da za ta tallafa ma mata in particular da matasa. Mun yi program ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba na abin alheri wanda take kawowa. Kuma wannan yana jin bai rasa nasaba bisa ga irin da abin da take gani mai gidanmu Dr. Dauda Lawal ke yi. Zan ɗan ba ku ƙaramin misali. A wannan sati jiya mun yi program na 'yan fensho waɗanda ya biya fensho ɗinsu shekara 13. Jiya aka rufe wannan program, an biya kowa, jihar Zamfara ba mai bin bashi. Yau mun yi program ɗazu, ina ma cikin program ɗin na taso domin in zo wannan, ya raba taki, ya raba taki, buhun taki abin da yake 60,000. Ba taɓa raba taki a kyauta ba a jihar Zamfara, sai dai a ce ka ba da rabi a biya rabi. Mun ba da taki yau kuma kan 60,000 duk buhu, kuma an ce kyauta, kada wanda ya ba da ko kobo ya yi warning, kada ka yadda ko kuɗin ɗauka an ce kada a tambaye ka ka ba da, ya ba da komi da komi. Gobe cikin ikon Allah za mu raba kwangila ga mutum kusan 500,000 a cikin jihar Zamfara. Jibiran Juma'a da ikon Allah kuma za mu raba haci ga 'yan gudun hijira, kuma insha Allah kowace local government an na gaya ma ciyamowa kowa ya zo da tirela ta ya ɗauki tireloli ne ya wuce da su. To irin waɗannan abubuwa in muka fara gaya muku ba su ƙidayuwa. Her Excellency ta yi programs na Yau kuma cikin ikon Allah ya kawo mu, insha Allah za ta yi tallafi ne, kuma wannan tallafi shi ma ba bashi ba ne, kyauta ce za a baku domin ku je ku koyi sana'o'i. So muna godiya ƙwarai ga gwamnatin Dauda Lawal bisa ga tunani a koda yaushe na ya za a yi a taimaka ma al'umma. Muna kuma yin godiya ga ita Excellency da irin ƙarfin gwiwar da ta gaba shi da goyon baya na programs da kuma koyo da ta kai na in shi ma ya yi, ita ma ta yi. To insha Allah idan aka ci gaba da haka daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan, Allah ya san abin da aka yi. Suna da abubuwa da aka shirya ma al'ummar jihar Zamfara. Waɗannan ina gaya muku kenan game da welfare. Magana aiki ba sai na faɗi ba. A Bature ya ce "Seeing is believing." Duk wanda ya zo jihar Zamfara ya gane ma ido ne ya san cewa an samu canji. Cikin shekara 2 ɗin nan an yi abun da shekara 20 da wani abu da aka yi ana gwamnatin jihar Zamfara ba taɓa yi ba. Muna godiya ga Allah da ya ba mu waɗannan jajirtattun uwayen gida waɗanda kullum tunani ya za a yi a ci da jihar Zamfara gaba ake yi. Kuma muna godiya, Allah shi taimaka, Allah shi sa mai musu da alheri, Allah ka sa aljanna ce makomarsu.
Godiya da ya kawo mu wannan rana mai muhimmanci a cikin tarihin jihar Zamfara. Ba zan yi dogon surutu ba saboda yannena sun yi jawabi sosai game da mama mai capacity, Hajiya Huriya Dauda Lawal. Fara mai fara aniya. Duk da kaga gida mai kyau, wato gida mai annashuwa, mai ci gaba, wanda ya transforming ya shigo cikin al'umma, definitely akwai tsayayyen mace tare da wannan gida ɗin. Hajiya Huriya, matan mai daraja gwamna, ta shigo jihar Zamfara da alkhairi, wanda duk abin da take yi, ina zaki mata, ina zaki mata, ina zaki yara da ƙanana. Saboda haka don Allah ku tafa mata. An ce ko hasidin iza hasada ya san gaskiya. And we must say the truth. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ƙara baki ƙarfin gwiwa, ya ƙara miki azama, sannan ya ƙara kawo alkhairai da yawa wanda matan jihar Zamfara za su amfana da shi. Kuma insha Allah rabbi muna tare da ke, za mu ci gaba da baki ƙarfin gwiwa da kuma gudunmuwa da duk kika kira mu, insha Allah rabbi za mu zo gare ki domin mu ga yadda za a tallafa ma matan jihar Zamfara. Kuma ina kira ku ga mu mata waɗannan da suka amfana da wannan tallafi din, da Allah ku yi amfani da shi bil haƙƙi da gaskiya. Allah ya sa mu abin da aka baku albarka. Ko muna roƙon cewa wannan jari da aka baku za ku yi amfani da shi yadda kuma na ƙasa gare ku za su samu su ma su amfana. Don ana son multiplying effect, ana son idan kin samu to ke ma ƙarƙashin ki wasu su samu. To shi zai sa a rage da raɗaɗin talauci a tsakanin mu mata da kuma a cikin al'ummar mu. Ya Rabbi samawati wal ard, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Rabbi samawati wal ard, ya zu jalali wal ikram, ka taimaki mai girma gwamna, mai daraja gwamna da mai ɗakin shi Hajiya Dr. Dauda Lawal domin su ci gaba da kawo alkhairai a cikin jihar Zamfara.
Jihar Zamfara, lokacin da iyayenmu suka zo a wannan jiha, yau malami wanda ya karantar da mu a level na primary school, albashi ne bai wuce 11,500 ba. Ma'aikaci na ƙaramar hukuma ko masinja bai wuce naira 6,700 ba. Amma yanzu mai gida babanmu sai da ya mai da albashin nan ya kai har naira 70,000. Abu na biyu, iyaye da kakanni waɗanda na bauta ma jiha, waɗanda ba a ba benefit nasu ba, sun yi shekara da shekaru suna bauta ma jihar Zamfara, ba su san menene makomarsu ba, sai da Allah ya kawo waɗannan shugabannin nagari. Yanzu wannan abin ya zama tarihi a jihar Zamfara. Har zanzana ma'aikaci kan ya aji aiki domin ya san benefit ne za a bashi. Akwai dattijai waɗanda suna da 'ya'ya gabansu, ya za su yi su aurar da 'ya'yansu sani ba. Sai dai dattijo yana jingine bisa agalami, sai dai Miliyan 20 ko na miliyan 10 ko na 15 ko na 8 ko na miliyan 6. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ba ƙaramar rahama ba ce. Ɓangaren ilimi, yaranmu sai da an ka kai ƙarshe an haramta musu rubuta jarabawa ya tare ku, amma zuwan mai girma Dr. Dauda Lawal, wannan abin ya zama tarihi. Kuma sai da mun ka isko bashi lunkin malunki, amma cikin ikon Allah da Allah ya ba mu shugabanni nagartattu, wannan abin ya zama tarihi. Mu diba asibitotanmu. Da muna da asibitotan da duk case ya tashi sai an je ABU Zaria ko an je Sokoto ko an je Kano, amma yanzu muna da a lot of wa'annan machineries, equipment wa'anda muna da su a cikin jihar Zamfara, a cikin garin Gusau. Asibitin Kaura mun iskota an gyara, Anka an gyara, Bukkuyum an gyara, Maru an gyara, Birnin Magaji an gyara, primary health care ɗinmu gaba ɗaya ga suna an gyara.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗauki, muna biɗar jinkira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.